Amince. Taurari na yau su amince, su amince. Taurari na yau su amince, sun zauna gudaya. Taurari na yau su amince, sun zauna gudaya. Taurari na, taurari na, taurari na su amince.
Ina fa taya ku murna da wannan gayyata da kuka samu daga ƙasar Indiya da ke da JB. Abin da dama nake so in gaya muku shine ku mai da hankali sosai akan maganan jingle ɗin da aka ce za ku tura musu, wanda shine jarrabawar ku ta farko.
Gaskiya akwai wata 'yar matsala game da wannan al'amarin, shi yasa na zo na same ka.
Matsala kuma? Wace irin matsala kenan?
Yallaɓai, yanzu haka ma bayanin da nake maka, Jebi ya je ya cire sunana a cikin takardar nan tamu ta zuwa Indiya. Shi ne na zo in gaya maka. Shi ne ya maye gurbina da wata 'ya mace.
To shi kuwa Jebi me yasa ya yi haka bayan ya san tare aka turo da sunanku da ke da shi? Saboda me yasa zai cire sunanki?
Yallaɓai, so yake ya yi lalata da ni. Ni kuma na ƙi na amince masa. Shi ne muka samu matsala da shi. Ni kuma na ce ya kamata in zo in faɗa maka abin da yake faruwa. Don Allah sarki ka taimaka min. Wannan shi ne mafarkina, ni da mahaifiyata.
Amma Safina, wannan maganar da kike tabbas hakan ya faru ko kuwa dai?
Yallaɓai, duk maganar da na faɗa maka babu ƙarya a cikin shi. Ka kira Siraja manaja, ku yi magana da shi cikin sirri.
Kai. Wato babban matsalan shi ne already JB ya riga ya karɓa a gurin mutanen nan. Sun yarda da aikin shi, sun aminta da shi saboda sun gagga aikin shi, shi yasa ma suka turo da sunan shi. So yanzu idan na yi yunƙurin cire sunan shi, to za su yi tunanin ko ina da wani selfish interest akan magana. So amma abu ɗaya ne ya kamata ki yi, wanda idan kika yi ni kuma sai in taimaka miki.
Insha Allahu, yallaɓai zan ƙoƙarta.
Abin da zai faru shine ki samu wani sabon mawaƙi ku jingle da shi guda biyu. Amma idan kuka yi jingle da shi guda biyu sai in tura musu sai su gani. Amma ki tabbata kin samu sabon mawaƙi mai tasowa wanda kuma ya iya sosai, wanda zai yi ƙoƙari sosai, sai ku yi tare da shi, wanda zai baki enough time.
Yallaɓai, na gode. Allah ya saka alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara
Sun zauna gudaya. Taurari na yau su amince, sun zauna gudaya.
Na yarda da kai, kai ma ka yarda da ni. Kai na riƙa a so ka zan yi
Assalamu
Wa alaikum assalam.
Isa.
Siraja.
Ya ne?
Kai Siraja, kwana biyu.
Wallahi.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Siraja baka da kirki. Siraja ko kira na a waya ma baka yi.
To ai yanzu ma dai zuwa ne na baka haƙuri. Kaga dai mun zauna tare da kai. To kuma yanzu gashi ba mu haɗuwa. Shi ya ce bari in zo in kama ziyara.
Sai gashi ka zama big boy. Wallahi tallahi Siraja. Harka ta samu. Eh?
Isa, wannan wani mawaƙi ne haka?
Ah, wannan? Wallahi nake gaya ma wani sabon mawaƙi ne in gaya ma gaskiya ko? Yaron yana da basira sosai wallahi. Ka ji waƙarsa? Wallahi tallahi.
Gaskiya wannan ya iya waƙa, ɗan rage mana kaɗan. Wannan ya iya waƙa. Kuma tabbas da zai samu kulawa, da wuri zai tashi.
Allah ko?
Wallahi.
To Siraja, da za ka yi mana wani abu?
Eh?
Da sai ka ɗauke shi ka kai shi wajen mai gida, ko Allah zai sa mu ɗan abin nan tunda yaron gaskiya yana da kirki.
To, wa, wai Jebi?
Eh.
To, waƙa da hankali. Ai Jebi da kake gani da zai ji waƙan yaron nan yanzu.
Eh.
Wallahi kishi zai kama yi da shi.
A'a. Kuma?
Wallahi.
Haka yake?
Ai da kake gani kawai ɗaukaka ce Allah ya kawo wa Jebi a wannan lokacin, ya riga ya ɗaukaka. Gashi dai duniya ta san shi.
Eh.
Yana da fans, ana san shi over a duniya.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ba shi da halin kirki.
To.
Ba shi da hali mai kyau kwata-kwata. Ni dai kaga ina tare da shi. To kawai dai ɗaukaka ce Allah ya kawo shi yasa kawai lokacin ɗaukaka su ta yi Allah ya ɗaukaka shi.
Gaskiya ne. To.
Wallahi.
Wani abu. To. To da me kuma ka zo min Siraja?
Kawai dai wallahi tun jiya nake ta tunani nace ya kamata gaskiya yau tun da ina da ɗan free time in zo mu ɗan gaisa da kai, yana da
Gaskiya na ji daɗi wallahi tallahi. Allah saka da alkhairi.
Amu, amu.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amu, amu.
Ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Madalla. Bari in je in ɗan kawo ma abin sha ko?
Okay, to ba da
Madalla yau.
Gaskiya wannan mawaƙi gaskiya ya iya waƙa kai.
To ina zan samu wanda zan yi jingil da shi? Lallai ba a bori da sanyi. To bari mu ga. Nan da gobe zuwa jibi insha Allahu lallai zan samu wanda za mu yi jingil da shi. To ta ina zan fara?
Aliyu, lafiya? Yadda na fita na bakka a gidan nan haka na da na same ka kana ta faman sintiri, kana kaya kana komowa. Lafiya? Da Allah me yake damun ka?
Umma, ki dage da yin addu'a Umma. Saboda babu abin da nake burin in zama irin shahararren mawaƙi ta inda ko ina sai an je ni Umma.
Allah mai iko. Ai ka gama cin jarabawa. Aliyu, kana yi min biyayya, kana faranta min, ni kuma a kullum addu'a nake maka Allah ya faranta maka. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, Allah zai duba ɗawainiyarka da irin biyayya da kake min ya cika maka burinka.
To Umma, na
Ai kana faranta min. Ai ka riga ka gama komai, ka kwantar da hankalinka.
Masha Allah Umma, Allah ya ji kan magabata Umma. Na gode sosai Umma. Na gode.
Ka dinga sa ma kanka.
Na gode Umma.
Amma a cikin abu guda ɗaya?
Na gode.
Haba.
Na gode.
Dan zauna ka huta.
Na gode Umma.
Yawa, Jamila kika ce sunanki ko?
Bilkisu.
Bilkisu. Good. To, Bilkisu ke kin taɓa yin waƙa ne ko yaya?
Ban taɓa yi ba. Yanzu ne dai nake so na fara yi.
To, amma yaya iyayenki kin faɗa a gida cewa za ki fara waƙa, ya suka ce miki, sun yadda?
Eh, sun amince iyayena. In kana so ma zan iya haɗa ka da su ku tattauna.
Ke kuma fa?
Ni sunana Amina. Na taɓa yin waƙa tun a baya, amma yanzu na dawo ina so in ci gaba da sana'a.
Good. To yayi kyau, kin ga kenan ke da ma ƴar hannu da kin ga kawai ɗaurawa za a yi. To ke kuma fa kika ce?
Sunana Ummi Sale.
Good. Malama Ummi. To yaya ke? An san harkar waƙa ne an taɓa yi ko kuma yanzu ne da za a shiga?
Na taɓa waƙa. Yanzu haka ma akwai waƙoƙina guda uku wanda na rera su.
Ce to wannan lalle ta mu ce ashe. To gaskiya na ji daɗin zuwan ku. Allah minti ɗaya.
Hello? Siraju?
Hello? Tauraruwar mawaƙan duk duniya. Tauraruwanki na haske Safina. Allah dai ya ƙara ɗaukaka.
Jiya na je ofis ɗin sarki mun tattauna Game da wannan magana.
Eh, ina jinki.
Eh, lallai ya ce zai taimake ni, amma idan har ina so in ci gaba da waƙa, sai har na je na sama wani sabon mawaƙi wanda zai jajirce ya taimake ni.
To kin ga, kin san wani abu? Ai zan iya ce miki ma faɗuwa ta zo daidai da zama.
Za a samu kenan?
Wallahi, saboda akwai wani sabon mawaƙi da na je gurin Isa na ji waƙarsa. Gaskiya kuma ni kaina wallahi na yaba da waƙar gayan nan.
Za a samu kenan?
Yes.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Saboda haka abin da za a yi yanzu ki ɗan zauna dai a cikin shiri, zan neme ki nan ba da daɗewa ba, zan je in same su, zan bincika in sa a nemo min mawaƙi.
To shi kenan. Ba damuwa. Na gode.
Taurari na yau su amince su zauna godiya. Taurari na yau su amince, su amince.
Yawwa, alhamdulillah. Yawwa, kin ga nan ne gidan Aliyu da Siraja
Taurari na yau su amince
Eh, nan ne. Sai mu je ki kwankwasa sai ki shiga ko? Ga Aliyu ma. Aliyu ya gida. Ai gurin ka muka zo, Aliyu.
To, wallahi alhamdulillah.
Ya abubuwa?
Wallahi lafiya lau.
Kai, abubuwa ba suna ta tafiya in gaya ma kowa ina ta kawo sakamako mai kyau wallahi.
Ko? To alhamdulillah.
Ana ta samun fans.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin, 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 amin.
Ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Aliyu, ka gane wannan?
Ah, na gane ta sosai. Ai ni fans ɗinta ne, ina yin ta sosai.
Gaskiya ne.
Ina yin ta, na gane ta.
Gaskiya ne.
Ah, amin.
To Allah ya jagora. To daman Siraja ne ya zo studiyon mu, to sai iji waƙoƙinka, to shine ya je yake ba ta labarinka.
Mm. Eh. Okay.
To shine ta ce lallai in kawo ta har gidanku ta zo ta same ka.
To na gode sosai fa. Lallai ba matsala. So nake ka zama abokin aikina. Tare da kai za mu dinga gudanar da wannan harkar na waƙa. Ina fatan dai ba matsala.
Ai wallahi ba matsala. Ai ba matsala.
Ba wani matsala.
Wallahi ba matsala.
Tunda mutum da aikinsa? Mutum da aikinsa?
To ina fata dai za ka bani haɗin kai.
Sosai ma zan ba.
To, shikenan Ali, za mu koma.
To shi kenan.
So godiya nake, na gode sosai, na gode sosai.
Shikenan, Allah ya jagora. Sai a ci gaba da ƙoƙari Ali, saboda gaskiya ina jin daɗin abubuwan da kake wallahi.
Insha Allah. Insha Allah.
In Allah da za a cimma nasara. Allah ba mu alkhairi.
Amin, amin.
Ni fa gaskiya ban yarda da wannan haɗin naka da ita ba. Gaskiya ka je ka gaya mata kai ba za ka iya ba ta nemi wani.
Zainab, wai me ke damun ki ne? Kin san fa haɗuwa ta da ita, eh? Ci gabanmu ne ni da ke. Da mutane ƙalilan suke saurara na, yanzu duniya ne fa za su ji ni.
Ni dai na faɗa maka duk abin da za ka gaya min ba zan taɓa yarda ba, kawai ka ce mata ta nemi wani.
Wai me aibinta ne?
Allah ya taimake ku baki ɗaya.
Ai wato tun daga nan muke jin tashin sautin waƙar da kuke rerawa. Kai, gaskiya waƙa ta yi daɗi. To ina ma ga waƙar ta shiga duniya.
Shi ne fa gaskiyar magana, mu da muka san ku kuka san mu ma kenan, ina ga mutanen gari. Gaskiya dai abu yayi.
To mun gode sosai, mun gode.
Mun gode sosai.
Amma Allah ne da dafawa mu je ko?
Amin, amin. Sai mu wuce kawai.
Amin amin. To shi kenan ba.
Ah.
Gaskiya an rera waƙa.
Ne ma'adanin sirri ne, zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne, so ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Na ji daɗi, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Sauri, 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 sauri ba shi ke sanya zuwa ba. Kalmar haka ne, gashi a bayyane, zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Eh, na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi tun da na same ka. Zan yi murna, zan yi murna, zan yi murna in na shigo ɗakin ka. Kai ne adali, in na faɗa a dandali, so ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne.
So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne.
So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Na yi sa'a, na yi sa'a, na yi sa'a, na samu ɗiyar kirki. Da mun yi aure, mun yi aure, aikin gida za na taya ki. Babu cece kuce, komai na wata kice, kuma iya ba za su iya su raba mu ba.
Eh, duk mai shirin ya raba mu da kai za mu ɗau gaba. Daɗi wuya, daɗi wuya, kai ɗai ne ba zan canza ba. Babu cece kuce, kira ni matar ka ce. Iya wuya ba zan ki amsa kiran ka ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne.
So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Darakta, ai da ƙoƙarinka ne ko?
To ai ƙoƙarin ku ne yasa ni ma ne ƙoƙari. Saboda irin performing din da kuka yi shi yasa ni ma na yi kaimi wajen yin aiki sosai da sosai. Wai kuwa ina kika samu wannan jarumin naki?
Eh to, kana ganin yayi ƙoƙari ko?
Kai, gaskiya is good, wallahi aikin sa yake kyau sosai da sosai.
Ai yana ƙoƙari. Gashi can ma yana haɗa kayan shi, kayan sawa shi.
Okay, to na san yanzu kin gaji. Abinda za a yi kawai mu bari ƙara shan aikin mu na Safana, mu bari sai nan da jibi sai mu ɗora. Na san kin gaji sosai da sosai. Ya kamata a je a huta, matsa shi ma ina son gan shi. Jarumi na is good. Ai ƙoƙari, kai ƙoƙari sosai da sosai.
To na gode mai ba da umarni.
Wai kuwa na ga yanzu duk kun gaji, ita ma dai yanzu daman na je wajenta mun gama magana.
In ya so jibi daman na gaya mata jibi za mu ƙarasa wannan aikin. Eh, mu bari sai Eh, gaskiya gaskiya abu sosai.
Shikenan darakta.
Ita ma kuma na ga tana ta jiran ka. Tana ta jiran ka.
Sauri da ma.
Okay, to kai ƙoƙari sai yana da kyau, ba matsala.
Shikenan darakta, mun gode.
Ba matsala.
Godiya muke. Godiya muke sosai.
Ki sani cewa daga yau ki rubuta ki aje sunan Safina ya shafe, sai dai ki ji mutane suna Salma, Salma.
Gaskiya da zan samu haka zan yi matuƙar alfahari da kai.
Ni ne fa.
Ka san menene? Komai nawa naka ne.
Da Allah.
Komai naka nawa ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, ya aka ne?
Jibi, ina son magana da kai.
A normal, go ahead and talk. Da ni mu da ita ai daɗe ne.
No, wannan magana ta shafi tsakanin ni da kai ne.
Nothing like that. Wannan yarinyar da kake gani yanzu rayuwa ta ce.
To dama ba wani abu ba ne. Na samu labarin cewa an yi rejecting ɗinka daga tafiya.
What? Me ya faru? Kuma menene dalili?
Safina ta haɗu da wani sabon mawaƙi. Ta yi jingle da shi, ta tura wa sarki. An ɗauki jingle ɗin Safina, an yi rejecting ɗin naka da wannan yarinya.
Wane ne wannan mawaƙin da har lokaci ya yi za a riƙa yayin sa fiye da ni?
Jebi kenan. Na ji daɗi da kace lokaci. Lokaci ne yayi na ajiye Jebi a ɗauki sabon mawaƙi. Na gode.
Kai jarumi, ina muku murna ƙwarai da gaske. Aikinku ya yi kyau, an yaba da aikinku. Wannan dalilin ya sa aka ƙi karɓar na su Jebi aka karɓi naku. Saboda haka ina muku fatan alkhairi.
Mun gode sarki. Allah ya saka da alkhairi da abin da kai mana.
So, ai ba damuwa, ba komai ba ne wannan ai. Me wani dogon godiya haka? Ai nauyi ne da ya rataya a kaina da ya kamata in taimaka muku. Kuma taimakon da na muku shine kuma za ku samu dama ku taimaka wa 'yan baya. Wannan ai ba wani abu ba ne. Jarumi, ka riƙe wannan baiwar Allah hannu biyu. Saboda irin taimakon da ta yi maka, irin taimako ne da mutane da yawa suka daɗe suna neman irin wannan damar da kai ka samu a cikin lokaci ƙalilan. Saboda haka ka yi mata godiya ƙwarai da gaske. Sannan ina ba ku shawara da ku ci gaba da yin aiki a tare. Saboda dukkanin alamu sun nuna cewa tauraron ku ya zo ɗaya. Duk abin da kuka yi za ku ga ya ɗaukaka cikin lokaci kaɗan. Kada ku yarda ku rabu da juna, ku ci gaba da aiki tare. Allah ya muku albarka.
Na gode sarki. A gaskiya ban san da irin bakin da zan miƙa godiyata a gare ku kai da Safina ba. Saboda ku ne kuka sa mafarkina wanda na daɗe ina yi ya zamo gaskiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai.
Babu komai, babu komai. Sai ku je ku ci gaba da shirye-shirye, tafiya sauran kwanaki kaɗan.
Taurari na yau su amince sun zauna gudaya. Taurari na yau su amince sun zauna gudaya.
Ka yi mata godiya ƙwarai da gaske. Sannan ina ba ku shawara da ku ci gaba da yin aiki a tare. Saboda dukkanin alamu sun nuna cewa tauraron ku ya zo ɗaya. Duk abin da kuka yi za ku ga ya ɗaukaka cikin lokaci kaɗan. Kada ku yarda ku rabu da juna, ku ci gaba da aiki tare.
Safina, Safina, Safina.
Safina dole ki ganna a firgice, na yi mafarkin kin mace ne. Ki bani na yi kuka na farin ciki, ashe da ranki baki mace ba. Safina dole ki ganna a firgice, na yi mafarkin kin mace ne. Ki bani na yi kuka na farin ciki, ashe da ranki baki mace ba. Zuciyarki zan so ki bani, ki bata da'iman a gare ni. Kin sani ni mai san ki ne, a zuciyata kin yi sansani. An tambaye ki shin ni zaɓin ki ne, sai kika ce da su ba hakan ba. Kin saka ni cikin tunani, ko so kike na yau aman jini. An ce kama da wane, dama ba ta wane, ni shaƙuwar mu da juna ba ta yi min rana ba. Gidanku ne sun yi min halacci, sun bani gata sun bani ‘yanci. Cikin gidanku sun ban makwanci, abinci ko me na so nake ci. Hakan ya sa ni zurfin ciki na furta so gunki ban iya ba. A ko'ina an san mu tare, kallon mu ake kamar amare. Da nai hawaye sai ki share, da za ki furtan kalman so kin sani ba zan ƙi farin ciki ba. Safina dole ki ganna a firgice, na yi mafarkin kin mace ne. Ki bani na yi kuka na farin ciki, ashe da ranki baki mace ba.
Zainab, wai menene haka? Yau tsawon kwana 3 ina neman ki ban ganki ba. Kuma in na kira wayanki ba kya ɗauka.
Malam, ka bani hanya na wuce, kar ka sa na maka abin da baka taɓa zato.
Jabir, ai bai kamata ka zargi kowa akan waɗannan abubuwan da suka faru ba. Kanka ya kamata ka zarga, saboda ai na gaya maka time without numbers, duk abin da za ka aikata ka aikata alkhairi saboda ka girba alkhairi.
Kenan kana gaya min cewa kenan ka fi son Safina fiye da ni kenan.
Jabi, idan ban da kai, ai duk wani wanda zan nuna ma wata soyayya a cikin masana'antar nan, to a bayan ka yake, saboda babu irin daman da ban baka ba. Kamar yadda na baka dama, ita ma haka na bata dama kuma ita yi amfani da damanta.
Ok, wannan dalilin ne yasa kake son ka dakushe min.
Ba Haidari. Ga ka da sunan jaruman maza. Ai bai kamata a ce san wannan al'amarin wai ya dame ka ba. Babu dalilin da wannan abin zai dame ka. Abin da zaka duba ni abin da nake gani yarinyar nan akwai ƙuruciya a tare da ita. Kuma ni abin da na fahimta kawai ƙauna ce a tsakaninku da ita. Saboda mace idan ba ta son ka babu dalilin da za ta sa da zai sa ta mai da hankalinta akan wani al'amari naka.
To amma wannan Umma, wannan kishin ya wuce misali Umma. Wannan kishin nata ya wuce misali Umma. Haba.
Na baka kana ƙin karɓi. Na fahimci komai tsakanin kai da ita. Haka matan suke, matan kenan. Saboda haka yanzu ni abin da nake so da kai, ka ƙyale ta zuciyarta ce sanyi tukuna da kanta za ta neme ka. Ka ji ko?
Shikenan Umma.
Yawwa, ka kwantar da hankalinka.
Tauraruwa?
Bari in shiga ciki ne in je in wanka.
Hello? Hello?
Hello?
Tauraruwa?
In ni tauraruwa ce, to kai kuma wata ne.
So idan ni wata ne, ke kuma rana ne, kin ga kuwa dole haskenki ya disashe nawa. Kina ta ina ne yanzu?
Gani a ƙofar gidanku.
Da gaske kika ko da wasa don Allah?
Ka fito zan baka mamaki.
Da gaske? Ashe da gaske ne. Har kin sa hula tana faɗuwa. Sannu da zuwa.
Yawwa, ka yi mamakin gani na ko?
A sosai kuwa.
Wallahi zuwa ne na gaishe da inna, sa'an nan kuma na kawo mata wasu 'yan kayayyaki.
To tun yanzu za a fara ɗawainiya?
A to babu komai. Ai ni ina ganin babarka kamar babata ce. Ai duk ɗaya ne.
Eh, to shikenan.
To yanzu abin da za a yi, da Allah ka samu yaro ya zo ya ɗauki wannan kayan a shiga da shi daga ciki, ni kaga tafiya ta bari shiga ciki.
To shikenan, godiya muke.
Ka gane? Akwai aikin da nake so na baka. Kuma wannan ya zama na cewa amana ne daga ni sai kai. Sunan yaron Aliyu.
Yanzu me kake so a yi mai? So kake a kashe shi ko kuwa?
A'a, kawai abin da nake so da kai shine a ɓata mar kamanni yadda duk wanda ya gan shi ba wanda zai gane shi.
Kada ka damu. Hoton shi kawai za ka nuna mu.
Wannan shine hoton shi.
Wannan shi ne?
Ka gan shi?
Baka da matsala. Zan yi duk abin da ya dace. Zan yi mai abin da sai dai ya ga mutane suna yin waƙa. Ba daga yau ba. Yanzu ka tura min hotonsa.
Alhamdulillah. Zan tura maka adireshin nasa ta waya.
Shikenan.
Godiya nake.
Na gode.
Ka sauka kasan kawai.
Sani yarinya, ba abin da zan ce sai godiya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya shiga cikin wannan al'amari na ku yadda kuka fara wannan sana'a ta ku, Allah ya kare ku daga sharrin maƙiya wato masu hasada, kuma Allah ya kauda shaiɗan a cikin wannan al'amari naku.
Insha Allahu in dai daga wurina ne, inda ba za a taɓa samun wani matsala ba, sai dai in daga wurin shi.
Kin ji wani son kai. Ta yaya ke da kike sama na baki ba da matsala ba sai ni da nake yaron ki zan ba da matsala?
Ka daina cewa kai yaro na ne, kai ba yaro na ba ne, kai abokin neman arziki na ne.
To ai kamar yadda ka faɗa ɗin ne, ai abokin sana'arka, ai shine abokin rayuwarka. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan sana'a ta.
Amin, amin, amin.
Ka dai ji abin da inna ta ce.
Allah ya sa rakiya ta nisa.
Amin.
Hello oga, hoton gayan nan da ka tura mun gashi na yi kiliya da su yanzu yanzu, da shi da wata yarinya. Gashi ma gashi sun shiga wani gida a gabana, ina kallon su yanzu haka. Sun shiga. Shi ne mana sosai ma kuwa. In dai hoton da ka turo min shine, to shine wannan da muka yi kiliya.
To ba matsala. Eh, ina nan a lungun ina jiran ku. In ka shigo ta Burhana, layin na nan na kallon yamma.
Hello? Aminu alaikum salam. Siraja, ina jin ka lafiya?
Hello, sarki?
Hello, Safina. Ina ta kiran wayar Aliyu ba ta shiga. Haka ke ma wayar ki ba ta shiga. Shi yasa na miki text.
Ina ganin wayarsa ce ba caji, shi yasa ka kira baka same shi ba.
Maza ki sa wayan a hands free saboda ya ji abin da zan faɗa. Aliyu, idan kana ji na, ku nemi wani guri ku kulle kanku, ko da a cikin motar Safina ne, har sai 'yan sanda sun zo inda kuke.
Yallaɓai, me ke faruwa?
Babu lokacin da zan tsaya muku dogon bayani, kawai ku yi abin da
Ba wani abu ba ne, ka san Jebi ne ni na sa aka kama shi ko? To shi ya turo a kashe ku. Amma fa ku kiyaye. Ku kiyaye. Ko da yake sarki na ya ce nan da kwana 2 za ku tafi Indiya.
Gaskiya.
Eh, to ku kiyaye da kyau. Kin ji abin da na gaya muku? Ka ji dai ko?
Shikenan.
Sakamakon abin da ne masa ne na sa a kama shi, shi yasa ya turo dan a kashe ku. Kun gane? Kun fahimta?
An gane.
To shi yasa yawwa.
Yallaɓai, ba komai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. Mun gode.
A kiyaye fa.
Insha Allah.
Ku kiyaye sosai.
Allah ya
Allah ya tsare. In kuma kun ji dan wani abu sai ku yi min waya.
Shikenan.
To, alhamdulillah, ni dai fata na Allah ya kai ku lafiya kuma ya dawo da ku lafiya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A dole sai an kiyaye sosai tunda kun ga ƙasa ce ba irin ƙasarmu ba.
Yanayin abincinsu da kuma dai mu'amalarsu ma baki ɗaya.
To ni dai a dakata. Ina da magana.
To muna jin kamar.
Kaga dai ga Zainab wanda zan aura, za ta tafi a matsayin manaja ta, tare za mu tafi. Kuma ga Safina, ita za ta tafi ta ɗaya. Ba ta da manaja. So me zai hana ta tafi da kai a matsayin manaja? Kaga daga nan ba sai a gyaro ta ba?
Kai Aliyu.
Me mana?
Ba ka da dama.
Wallahi kuwa ni ma dan na yi tunanin haka kawai da ya riga ni magana ne, shi yasa na shiru.
Au, au, haɗa baki kuka yi kenan ke da shi da muka zo.
Ba wani maganan haɗa baki, wallahi gaskiya ne.
Da saura haka to ke Safina kin ji abin da Aliyu yake faɗa.
Ina jin shi.
To ni dai ina ga kaman ai ba wata matsala, amma ban san ita Safina ba tunda ka san dai aure ai Allah ne yake yin shi. Ko me zaki ce?
To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi da ɗawainiyar da ka daɗe kana yi.
Amin amin.
Ai ita ma ta amince kawai.
Tsaya. Ina jin ku duk abin da kuke faɗa.
Mama.
Mama kenan.
Mama.
Ai ni wannan abu ta yi min daɗi. Fata na Allah ya sa mu kai lokacin. A'a, to kai Sirajo da ka zama ɗan gida, ka san halinta ta san naka. A'a, to Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Kai mu wannan lokacin.
Sai mu yi Annabi salati.
Taurari na yau su amince su zauna gudaya. Taurari na yau su amince su zauna gudaya. Taurari na yau su kasance. Taurari na yau su amince su zauna godiya. Taurari na yau su amince, su amince.